Ali ya Ali. ‘Yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar an amsa amma dai ba da ƙarfi ba. Ina murna
Allah Allah.
dangane da idodi daban-daban daban-daban daban. Kuma ina taya mu murna dangane da wannan idi na wiladar Amirul Mu'minina wanda ake khatamarsa a yau. Kuma ina taya mu murna dangane da idin da muke ciki a yau, wato 3 ga wata kenan na Sha'aban, inda yau ne idin haihuwar ɗan Imamu Ali, wato Imamu Husaini Sayyidu Shuhada, amincin Allah ya tabbata a gare su gaba ɗaya. Idodi ne ga su daban-daban daban-daban daban-daban. Da gaske ne yau hatima ake yi, ko in ce ramuwar hatima wadda ya kamata a yi ta tun a wato 13 ga watan Rajab, ko dai 14 ko 15, ko dai ɗan wani abu da yake wannan tsakanin. To amma saboda dalilai masu yawa kuma masu ƙarfi ya sa ya zamana yau ake wannan hatima ɗin. Kuma tun da yake dama hatima ce, wato an yi mauludodin ne, to yau kuma sai muka taru a nan domin mu taya juna murna, sannan kuma wato ainihin a jinjina wa waɗanda wala Allah suka yi namijin ƙoƙari. Na'am, a irin wannan yanayin kowa ya yi ƙoƙari, ko ba komai da komai shi ma Allah ta'ala yana ba da lada ne gwargwadon ƙoƙarin da mutum yi. Na san jagora ya sha ba mu misalai cewa idan aka kawo mutum biyu, ɗaya yana da miliyan 10, sai aka ce a ba da infaki, sai ya ba da 50,000. Ɗaya kuma yana da 50,000, sai aka ce a ba da infaki, sai ya ba da 50,000 ɗin. To wane ne ya fi ba da infaki? Wanda ya ba da 50,000 ɗin nan tasa ita kaɗai shi ya fi ƙoƙari kuma shi ya fi lada. Kai, da za a ce ma shi wanda ya ba da mai miliyan 10 nan da ya ba da 50,000, da za a ce ma ya ba da miliyan 1, to bai kai ƙoƙarin wancan ba mai 50,000. Da za a ce ya ba da miliyan 2, miliyan 3, miliyan 4, ba zai zama yana da ƙoƙari kamar mai 50,000 ba sai ya ba da miliyan 10 na tasa. Ka gane ai. Saboda me? Saboda ƙoƙarin Allah ta'ala yake gani. To babu shakka dukkan halƙoƙi da dukkan zanazanai sun yi ƙoƙari, Allah ya saka wa kowa da alkhairi, kuma Allah ya karɓi ayyuka. To duk da cewa yau khatima ake, to babu laifi idan aka faɗi abu ɗaya biyu kan Amirul Mu'minina Ali ɗan Abi Ɗalibi, amincin Allah ya tabbata a gare shi. Imam Ali ɗan Abi Talib wanda ya tare dukkanin daraja, wanda ya tare dukkanin matsayi, wanda ya tare dukkanin falala. To ai saboda falalarsa ne ma da matsayinsa da darajarsa har aka ce waɗansu suna ce masa shi ma Allah ne. Duk da cewa ita wannan magana ta cewa wasu sun yi guluwi, abinda aka fi sani da guluwi a ta'arifin shi'anci shine mutumin da ya daina kyakkyawan aiki saboda ya dogara da Ahlul Baiti, saboda ya dogara da Imam Ali. Alal misali, akwai hadisi wanda aka rawaito cewa wato la tanfa'u ta'a ma'a bughd Ali wala tadurru al-ma'asiya ma'a hubbi Ali. Ruwaya ce la tanfa'u ta'a ma'a bughd Ali. Wato duk wani abin kirkin ka, sallah, azumi, zakka, hajji, sadaka, infaki, gwagwarmaya, to idan dai akwai ƙin Ali, to wannan ba shi da amfani, ba zai amfane ka ba a lahira. Sannan kuma wala tadurrul ma'asiya, saƙonka da kai ta yi, ta'asarka da kai ta yi, to ba za ta cutar da kai ba ranar gobe kiyama, matuƙar dai kana son Imama Ali. To wasu sai suka dogara da wannan, har ma suka saki jiki suke abin da suka ga dama. In kai magana sai ce ai ina son Ali, kuma ga abin da ruwaya ta faɗa. Wata rana Imamu Ali ar-Rida, amincin Allah ya tabbata a gare shi, ya je wani gari, sai aka ce ana da tambaya. Sai ce me ya tambayar? Aka ce an rawaito ruwaya daga wurin ku cewa daga wurin manzon Allah, wato ruwaya tana cewa idza arabta fasna ma shi'ita, idza arabta fasna ma shi'ta. Wato matakar dai ka san Ahlul Bait, ka san darajarsu, ka san matsayinsu, to ka je ka aikata duk abin da ka ga dama. Sai aka ce da Imam Rida, da gaske ne wannan daga wurin ku ne? Sai ya ce ƙwarai kuwa, daga manzon Allah ne, gaskiya ce wannan magana. Idan arabta fasna ma shi ita, in dai ka san mu Ahlul Baiti, to ka je duk abin da ka ga dama ka yi. To sai mai tambayar ya ce, ah, yanzu ya dan manzon Allah, kana nufin in na ga dama, tunda ina son ku, na san ku, ina son ku, kuma in na ga dama na yi caca, na sha giya, na yi zina, na yi duk abin da na ga dama ba komai? Sai ya ce a'udhu billahi, subhanallahi, subhanallahi, wa ya gaya maka haka ake nufi? Ya ce ba haka ake nufi ba. Ya ce abin da ake nufi da cewa idan ka san mu ka aikata abin da ka ga dama, ma'ana ka aikata abin da ka ga dama min qalilil khairi aw kathiri. Yanzu idan ka san Ahlul Baiti kuma kana riko da su, to yi ƙoƙari kai aiki mai yawa na kirki. Idan bai samu ba, to yi ɗan kaɗan ɗin. To wannan ɗan kaɗan ɗin da kake yi, to Ahlul Baiti za su cika maka. Abin da ake nufi kenan. Har ma Imami yake cewa, har Imam yake cewa ice ah, yaya za a yi mu a wajabta mana mai kyakkyawan abu, a haramta mana mummunan abu, sannan kuma a ce wai masoyinmu shi kuma a ce an halasta masa ya munanan abubuwa? To ya fi mu ma kenan ai, ko ba in haka ne maganar? To saboda haka wato Imamu Ali, kun ga inda darajarsa ta kai, har wasu ma suna gululi, wato ya zamana su dogara cewa ba ma za su yi sallah ba, ba za su yi azumi ba, kawai abin da za su yi su kafa sunan Imamu Ali a cikin gidansu, su kafa a motarsu, kuma su dinka zikirin ya Ali. Saboda haka sai abin da suka ga dama, kuma su ɗan aljanna ne. To wannan shi ake nufi da gululi, kuma haramun ne. To idan ma akwai wasu mutane kuma da suka ce Imamu Ali Allah ne, ku lura da magana ta, duk wanda ka tambaya cewa akwai masu cewa Imamu Ali Allah ne, sai su ce haka ake cewa. Ka taɓa ganin wani? Ka san tatsuniya ce irin tatsuniyar Ƙur'anin Shi'a. Ka san an daɗe ana yin ta ko? Duk wanda ka ce masa an yaɗa cewa 'yan Shi'a suna da Ƙur'aninsu daban. To amma duk wanda ka ce ka taɓa ganin Ƙur'anin, sai ya ce a ni dai haka na ji ana faɗa. Akwai waɗansu 'yan uwa da suka kai ziyara wurin wani babban malami a nan garin. Ba wani ne malamin ba, Sheikh Ahmad Bamba ne. 'Yan uwan suka je ziyara suka gaishe shi a matsayin girmama malami. Ka san tarbiyyar mu ne, na san kuma ina cikin ayyukan matasa ma ko? To bayan an gaishe shi suka ce ai mu ne 'yan Shi'a almajiran Allama Sayyid Zakzaky. Sai ce to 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 to, sai ce to ai ku Shi'a kuna da matsala ne. Ba wai son ku ne ba ma yi ba, amma kuna da matsala.
Suka ce akramakallah, menene matsalar mu? Ya ce eh to matsalar ku ai shine ku Qur'anin mu kuma daban ne. Suka ce akramakallah, inda ka ji kake faɗi labarin nan mu ma haka muke ji ana cewa Qur'anin mu wai daban ne, muna da wani Qur'ani daban. Sai suka ce masa akramakallah, shi wannan Qur'anin malam ya taɓa ganin sa? Sai ya ce a'a, ni ban taɓa ganin sa ba, amma dai haka nake ji ana faɗa. Aka ce to akramakallah, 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 ai a matsayinka na babban malami mai tabligi mai wa'azi a duk duniya an san ka, to ai ya kamata Qur'anin nan ko a ɓoye yake a wani library a Saudiya ko a wata ƙasa a baka ka gani. Sai ya ce to gaskiya ban taɓa gani ba, ni wallahi ban taɓa gani. To wannan gafata malam ƙarya ce magana. Ya ce to ni dai ba zan tabbatar da ƙarya ce ko gaskiya ce ba tunda an faɗa. Suka ce aka rama kalla, yanzu duk abin da aka faɗa haka ne, kai ma fa ana faɗan wasu abubuwa munana a kanka. To da suka ɗan dai ci gaba da sai ya ce to ni fa ku kun zo muƙabala ne, ni kuma ban shirya ba. Suka ce aka rama kalla, ba muƙabala muka zo ba, mun zo ai mu ba malamai ba ne ma. Mu ai mu ina za mu yi muƙabala, mu ƴan almajirai, yanzu ku nan ba malamai ba ne? A mu ba malamai ba ne ai. Malaman ƴan shi'an dai suna nan, amma mu ƴan almajirai ne, mu mun zo ne kawai mu gaishe ka. To kun ji yadda aka tattauna wannan shine ake ce masa tatsuniyar wai da Qur'anin ƴan shi'a ɗin. An daɗe ana yin ta amma ba wanda ya taɓa gani. Kana tsammanin idan yanzu inda social media ɗin nan take da gaske ne akwai Qur'anin ƴan shi'a, wani ba zai ɗauki hotonsa ya sa a duniya ba? Ko? Ka gani? To amma ƙarya ce. To haka nan ma tatsuniya ce cewa wai ƴan shi'a suna cewa Imama Ali Allah ne. Ka gane ai, wai Imama Ali Allah ne. A'a, babu wannan maganar. In ma akwai ta, to akwai malaman tarihi suka ce akwai waɗansu wata ƙabila. Wata rana Imamu Ali ya yi tafiya, ya wuce ta wata alƙarya. To alƙarya suna da maƙabarta. To sai aka sauka a kusa da maƙabarta. Mutanen garin suka fito kuma ga sauran matafiya. To Imamu Ali sai ya ga wani ƙoƙon kai, ƙoƙon kan wani mutum. To da ya zo da ƙafarsa mai albarka sai ya zunguri kan, ya ce kai yi magana. To sai wannan ƙoƙon kan aka ji yana magana da larabci mai fasaha, yana cewa ya Ali, ya amiral muminina, ya halifan manzon Allah, ni ne wane, ɗan wane, jikan wane, ni sarki ne a alƙarya iri kaza. Girman garin da nake mulka ya kai girma kaza da kaza da kaza da kaza. Adadin mutanen sun kai kaza da kaza da kaza da kaza. Adadin wato ainihin dukiyata ya kai fanta fanta sama da kaza. Adadin matana kaza, adadin ‘ya'yana kaza. To ina nan ina more jin daɗin rayuwa kuma sai mutuwa ta riske ni, aka zo nan aka bizne ni, shine kaga na zama haka. Imam Ali ya ce kai Allah wadaran duniya, ya ce kun ga duniya ke. Duk ya gama duk abin da yake nema a duniya ya samu, yanzu gashi ya zama wato ainihin ƙwarangwal, ga ƙoƙon kansa nan ana zungura da ƙafa. To da danginsa, dangin wannan mutumin, wannan sarkin, saboda ya yi bayanin da sun san haka ne kuma suka ji haka ne ku shine wani wannan. To sai suka ce kayya kayya kayya, wannan ko shi ne Almasihu? Sai Imam Ali ya ce a'a, ba ni ne Almasihu ba, ni kun ji matsayina. Suka ce in ko ba shi ne Almasihu ba wannan, to shi ne ubangijin Almasihu. To wani Allah daga nan ne wancan tatsuniyar ta taso, aka ce wai ƴan shi'a sa wa'annan mutanen ba ƴan shi'a ba ne, waɗansu sababbin tuba ne. Kuma Imamu Ali ya musu bayani suka gane cewa abin da suka fahimta kuskure. To ka ji darajar Imamu Ali, darajarsa ta kai har ma wasu suna ce masa Allah, waɗansu da suka musulunta sababbin tuba suna ce masa Allah. Yana da abin mamaki. To bari ka ji kuma ɗaya ɓangaren masu gaba da Imamu Ali. Su ɓangaren masu gaba da Imamu Ali, mu ɗauki Mu'awiya ta bin Abi Sufyan. Kaga shi Mu'awiya ta Abi Sufyan Shi kuma shi ne babban abokin gaban Imamu Ali, yana ƙin Imamu Ali ƙi na ƙarshe. To shi kuma ya kashe dubunnan mutane saboda su yarda shi sarki ne. Ba wai su yarda a zuciyarsu ba, su yarda da fatar bakinsu. Zai sa a kamo mutum ya ce ka yarda sarki ne ni? In ya ce ni ban yarda kai sarki ba ne, sai a fille masa, sai a fille masa kai. Ya kashe dubunnan mutane wanda tarihi bai iya rubuta adadin mutanen ba. Haka nan ya kashe dubunnan mutane don a yarda cewa ɗansa ma sarki ne. Mu'awiya lokacin da yake ƙoƙarin naɗa Yazidu, ya rinƙa yawo da Yazidu gari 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 gari, ya yi jaula. In ya je gari sai a taru, sai ya tashi ya huɗuba. In ya yi huɗuba, in ya gama huɗubar tasa sai ya ce to ayyuhan nas, ya ku mutane, min ba'adi, halifanci a bayana, fa haza, sai ya nuna ɗansa Yazidu. Shi kuma Yazidu sai ya miƙe sai ya haka. Wato an ce shi ne kenan. Sai ya ce wa man aba, duk kuma wanda ya ƙi, sai ya ce, sai ya nuna hagu, sai ya ce fa haza. Sai wani garjejen ƙato, wani murtikeke, wani murjeje, wani garjeje, shi kuma sai ya miƙe da garjejiyar takoba, shi kuma sai ya haka. Wato ni a bayana wannan ne, in kuma ka ƙi yarda to wannan ne. To idan in wani ku ce ban yarda ba, sai a kamo shi a fille masa kai a nan, wane ma bai yarda ba, a fille masa kai, wane ma bai yarda ba. To amma har ya mutu, har Muawiya ya mutu, ba yarda shi halifan annabi ba ne.
Ya Allah.
Ka gane? Shi wancan har ma ana cewa shi Allah ne, yana cewa ni bawan Allah ne. Ɗan riƙe min ita wannan daga baya na karɓa. Ku lura fa da dan Allah, ku lura da wannan bambancin ba. Nisan ya fi tsakanin sama da ƙasa tazarar. Wannan yana saboda yanda mutane suka samu siƙa da shi da ban mamakinsa, ana cewa kai ko Allah ne ne wannan, yana cewa a'a ni bawan Allah ne, a'udhu billahi ni bawan Allah ne. Shi kuma wannan yana cewa ku yarda ni ne sarkin ku ko da fatan baki. Ana cewa ba za mu yarda ba, ba za mu yarda ba. Yana cewa a kashe mutane, suna cewa a sare ga wuyan. To in banda Ali wa yake da wannan abun mamaki? Allah ya ƙara masa daraja. Kowane ɓangare na Imamu Ali abun koyi ne, amma daga cikin manya-manyan janibobin koyi da Imamu Ali shine gwagwarmayarsa. Imamu Ali shine samfurin gwagwarmaya. Wato idan ana magana gwagwarmaya to Imamu Ali ne babanta. Ka gane ai. Ƙololuwar gwagwarmaya kenan. Imamu Ali ne fa yake cewa, ya ce fa ni ban damu ba, ban damu ba cewa mutuwa ta faɗo min ne ko kuma ni na faɗa wa mutuwa. Ka gane, la ubali a waqa al mauta alayya am waqa'atu alal maut. Ni ban damu ba saboda tsabar gwagwarmaya malam. Imamu Ali ne yake cewa wallahi, wallahi rantsewa yake yi, ya ce wallahi ɗan Abi Ɗalibi ya fi ɗan jinjiri shauƙin mutuwa fiye da yadda ɗan jinjirin yake shauƙin nonon mahaifiyarsa. Ɗan jinjiri yana shauƙin nonon mahaifiyarsa. Iyaye mata sun fi fahimtar wannan. Za ka ga ɗan jinjiri misali in har ya samu uwa mai shayarwa wadda ta iya shayarwa, wato yana tsotso, yana tsotso, yana har santi yake. Wani ɗan jinjirin ma za ka je yana saboda irin shauƙin da to Imamu Ali ya ce wallahi na fi shauƙin mutuwa fiye da wannan ɗan jinjirin. To ta iya yiwa duniya ta ce kai mutuwa fa, eh mana mutuwar. To ba a gane haka ba sai lokacin da Imamu Ali ya yi shahada. Ya yi sujjada yana ganawa da Allah subhanahu wa ta'ala, wani mujirmi ya laɓaɓo sai ya fyaɗa masa takobi a tsakiyar kansa. Sai da ya tsaga takobin sai da ta kai har ƙwaƙwalwar Imamu Ali. Amma Imamu Ali yana jin shigarta. Allah ya ƙara Imamu Ali daraja.
Akwai manya-manyan mutane da suka mutu, da suka zo mutuwa suna kuka. Kamar na farko da ya zo mutuwa yana kuka, yana cewa ina ma dai ni ban yi kaza da kaza da kaza ba. Ya faɗi abubuwa guda uku. Ce ina ma ban yi ba, na shiga uku na lalace, ina ma ban yi kaza da kaza da kaza ba. Shi ko na biyu ma, wato ainihin lokacin da zai mutu ma sai da wani likita ba Yahuda ya zo ya ce kuna so ku tabbatar zai rayu ko ba zai rayu ba? Suka ce eh. Ya ce to ga wannan ku bashi ya sha. In ya sha, in kun ga ya ɓullo ta cikinsa to ba zai rayu ba, in kuma bai ɓullo ba to zai rayu. Ana ɗura masa wannan abun sai bulbul bulbul sai ya fito. Kun san abin da aka bashi ya sha? Giya ce. Giya ce, haka malaman tarihi suka ce. Aka bashi giya ya sha, wai ita ce alamar a gani zai rayu ko ba zai rayu ba. Shi kuwa na uku, bayan an kashe shi, aka jefar da shi a shara, yana kuka yana ihu, haka aka kashe shi aka jefar da shi a wata shara. Wato ainihin har sai da ya riɓe a wannan bolar ta wata ƙabila, sai da danginsa suka biya kuɗi, sannan wasu leburori suka zo suka barbaɗa masa toka, suka jibga masa toka, suka ɗaɗɗaura masa igiyoyi a wuya da hannu, suka ja shi a ƙasa kirarrr saboda ba zai ɗauku ba. Sannan suka kai shi wurin da ake so a binne shi, aka tura da ice da ya shiga aka mai da ƙasa aka rufe. Duk ina nan a tarihi wannan abin da na faɗa, ina nan a littattafan Ahlus Sunna. Amma ku shi Imamu Ali lokacin da aka tafka masa takobi a kansa ya ji mutuwa zai yi, sai ya ɗaga muryarsa yana mai cewa fustu wa rabbil ka'aba. Ya ce na rabauta, na rabauta, shahadar nan da nake nema, fatan nan da nake, kwaɗayin nan da nake yi na in riski Allah da manzan Allah, to wallahi na rabauta, ya same ni. Fustu wa rabbil ka'abati. To kun ga jagoran mu kenan, wannan namu kenan, waɗancan kuma nasu kenan. Mu ƙwalla salati ga Annabi da alayensa. Kafin na aje abin magana, zan so dai kuma in ɗan ƙara taya mu murna dangane da maulidin Imam Husaini wanda yau ne, wato 3 ga watan Sha'aban. Shi Imam Husaini shine wanda malamai suke masa kirari da cewa wato ainihin musulunci ma, to shi musulunci Muhammadiyul asil, asalinsa Muhammadi ne daga Annabi Muhammadu, amma kuma Husainiyul baqa, amma ya wanzu ne da sadaukarwar Imam Husaini. Wato in ka lura da wannan maganar, kamar malaman suna cewa wato manzon Allah shi ya kawo musulunci, amma ba dan sadaukarwar Imam Husaini ba da musulunci ya ɓata. Imam Husaini wanda tun kafin, ko in ce tun asalan tun da Allah ta'ala ya halicce shi, to dama ya san cewa shi shahada zai yi. Haka nan kuma bayan an haife shi manzon Allah ya ba da labarin shahada zai. An ce yana ɗan jinjiri lokacin da aka haife shi, aka ɗauko shi, aka miƙa wa manzon Allah ya masa huɗuba. Sai aka ga manzon Allah yana zub da hawaye shar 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 shar. Sai Sayyida Ummu Salma ta ce, ya manzon Allah, ya na ga kana kuka yau ranar farin ciki? Sai ce, ina yin kuka ne dangane da abin da zai samu wannan ɗan nawa. Ta ce, me kuma zai same shi tun yana ɗan jinjiri? Sai ya ce, ai wasu daga cikin 'yan iskan al'ummata su ne za su kashe shi. Yace kada Allah ya ba su ceto na. Har ma manzo ya ce kar ki bari Fatima ta sani, ya ce da Ummu Salma kar ki bari Fatima ta sani, kar ta shiga damuwa. Imamu Husaini kenan. Imamu Husainin da yana sane ya fito daga garin Makka ya nufi inda zai sadaukar, inda zai ba da jininsa. Yana sane, wato ya fito daga Madina ya nufo Makka kenan. Yana sane ya baro Makka ya kamo hanyar Karbala.
akan hanyarsa ta zuwa Iraki. Yana sane aka zo Karbala, ya ce to nan ne, a nan ne al'amarin zai faru. Ya ce a nan ne za mu kwankwanta, har ma ruwaya ta ce ya rinka nunawa wani a can zai yi shahada, wani a can za a kashe shi, duk ya yi bayani. Ka gane ai. To saboda haka musulunci ya wanzu ne da sadaukarwar Imamu Hussein. To yanzu mu ɗauka cewa musulunci ya shiga matsala. Yanzu halin da muke ciki musulunci ya shiga matsala, haka ne ko ba haka ba? Ba a amsa mun ba ƴan uwa. Musulunci yana cikin matsala saboda ko ba komai da komai kun ga dai ƙasar ba tsarin Allah ta'ala ake ba ko? Tsarin Turawan Ingila ake yi. Kun dai ga bala'ayyen talaucin da ake ciki ko? Da fatara da yunwa wanda Allah baya so. Har ma idan Allah ya wadata ka yana yi maka gori ma. Ka gane ay ila fi Quraish ila fihim rihlatash shita'i was-sayf liya'budu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in. To ai gori ne Allah ta'ala yake mana saboda muhimmancin Allah ya wadata kai ya ciyar da kai. Shi yasa ma duk wanda ya ci ya ƙoshi ko ya sha ya ƙoshi in bai gode wa Allah ba to bai biya sadakin wannan abin da ya ci din ba. To tunda yanzu addini yana cikin matsala, gashi ba tsaro, malam bala'o'i iri-iri, yanzu dukkan mu nan da za mu koma ga Allah subhanahu wa ta'ala tun a kabari, in aka yi maka tambaya aka ce maka to wani tsari ne ya tafiyar da rayuwarka sanda kana raye a duniya, idan ka ce constitution 1999 to shikenan za ku haɗu da mala'iku. Ba sai na faɗa abin da zai faru ba, amma dai Allah ya kiyaye kada ka faɗa haka. Ka san in ka ce Attaura ce baka tsira ba, in ka ce Injila ce duk da Allah ne ya saukar da ita ga wasu annabawa baka tsira ba, dole sai ka ce tsarin Allah subhanahu wa ta'ala alqur'ani. To kuma idan ƙarya kake kai ɗan Najeriya ne, to ya kenan? To kaga tsiran shine abu ɗaya kawai, ya zamana kana cikin masu gwagwarmayar dawo da tsarin Allah subhanahu wa ta'ala. Ƙasar ba tsarin Allah ta'ala ba ne. To idan aka tambaye ka a kabari sai ka ce eh, ƙasar da nake turawan mulkin mallaka sun ci mu da yaƙi, kuma yanzu yaransu ne suke tafi da ƙasar, tsarin da suke bi shine tsarin constitution na 1999, amma ni ban yarda ba, kuma ni na yi bara'a daga wannan tsarin, kuma ina kira zuwa ga komawa tsarin Allah, tsarin manzon Allah, tsarin Imamu Ali, tsarin Imamu Hussein. Ni a haka suka kashe ni ko kuma na mutu. To idan mutum ya ba da wannan amsa kaga ya tsira ai, ko ba haka ba? Amma in ya ba da wata amsa ba wannan ba to da matsala. Kuma matsalan nan da constitution ɗin Najeriya yake da ita, to haka sauran ƙasashe ma, in banda kamar Jamhuriyar Musulunci ta Iran ita kaɗai wadda tsarin wato ainihin an ɗora shi ne a doron wato ainihin musulunci. Saboda haka wato ainihin abinda ya farfaɗo da musulunci shine tsaurar Imamu Husaini. To don haka abinda zai farfaɗo da Najeriya da ma duniya gaba ɗaya shine dai saurar Imamu Husaini ɗin. Kuma wannan abin da na faɗa ɗin nan shine da'awar, shine kiran Allama Sayyid Ibrahim El-Zakzaky. Mu ƙwalla salati ga Annabi da alayensa. Muna kira ga 'yan uwa da matasa da ma sauran da mu matasa, wato da ire-ire na matasa da kuma sauran waɗanda wai ko ba bai ji karatun ba ne, wato mu ƙara dagewa a wannan tafarki na gwagwarmaya saboda shine tsira a duniya da kuma lahira. Ka san da yake mu 'yan gwagwarmaya ne, to muna tare da ta'arifin Profesa Ɗahiru Yahaya. Profesa Ɗahiru Yahaya kuma ka san profesa ne, maganarsa hujja ce. A in mutum ya zama profesa idan ya faɗi magana in ba a tambayar ka littafi. Ka gane, yau shi ne littafin. Ka gane, in ka ce aka ce ai na ka ji wannan magana, ka ce a wurin profesa wani, sa ce eh shi kenan. Duk ɗaya ne da a ce a littafi babban littafin nan wani. To ya ce ai a gwagwarmaya ba tsoho. Ya ce duk ɗan gwagwarmaya to matashi ne. Saboda ruhi ne yake tsufa ba jiki ba.
Idan ruhinka matashi ne na gwagwarmaya, yana yin tashen gwagwarmaya, to kai matashi ne. Amma idan ruhinka wato ainihin na masu ra'ayin addini ba zai tabbata ba ne, to ka tsufa ka gama. Ko ba haka ba? Daga sanda ka fara jin cewa gwagwarmayar nan fa ta zama tsohon yayi, ba ita ya kamata a yi ba, to ka zama tsoho tukub kenan. Amma matuƙar kana jin cewa eh, addini zai tabbata kuma kai za ka yi iyakacin iyawanka, shine babban aikinka, to kai matashi ne. Saboda haka ƙarƙashin wannan mu matasa ne. To saboda haka mu sake dagewa, mu sake ƙoƙari, akan hanya muke. Kuma nakan faɗa ina ta nanatawa, daga cikin manya-manyan hanyoyin nasara ta gwagwarmayar musulunci akwai haɗin kai. Akwai haɗin kai. In ma baka fahimta ba, ka yi ƙoƙari ka fahimta. Babu yanda za a yi wato ainihin ka ce kai ɗan gwagwarmaya ne alhalin ka jahilci fa'idar haɗin kai, wahada, aiki tare. Shi ita gwagwarmaya aikin gayya ce, ka gane ai. Saboda haka in aka ce aikin gayya kuma, ya za a ce mutum shi kaɗai zai yi? Ba aikin gayya ba kenan. Kuma ku lura, in dai an ce aikin gayya za a yi, to akwai yiwuwar garin karta ƙasa wani ya ɗan watsa maka ƙasa, ko ba haka ba? Ko kuma idan ana share kwatar unguwa ne, wani ya fallatsa maka kwata. Kai wani ma ya ɗan garin aiki ya ɗan zungure ka da fatanya ko da gatari. Ka gane ai. To me ya kamata ka yi? Sai ka fusata ka ce an fasa aikin gayyan ma, billahi lazi sai dai aikin nan ya tashi, tunda dai ya zungure ni, ya baɗa mun ƙura muna aikin gayya. To kaga sai a yi haƙuri, sai a daure. Wato illa iyaka idan ana maganar haɗin kai kashi uku ne. Akwai haɗin kai wato ainihin na dukkanin al'umma, har ma waɗanda ba musulmi ba. To shi ma yana da nasa muhimmancin, kuma akwai nasa ƙa'idojin. Hakanan akwai kuma haɗin kai na al'ummar musulmi, yana da mahimmanci kuma yana da nasa ƙa'idojin. Akwai kuma haɗin kai na 'yan gwagwarmayar musulunci ƙarƙashin Allama Sayyid Zakzaky, shi ma yana da mahimmanci kuma yana da nasa ƙa'idojin. Alal misali, idan almajiran Malam Zakzaky ne muka ce haɗin kai, to muna nufin ƙa'idojin guda uku ne ƙwarara. Dole ne wato ainihin mu tsaya akan koyarwar Allama Sayyid Zakzaky. Wato ya zamana kan cewa maganarsa ce farko, maganarsa ce ƙarshe. Wannan wajibi ne. Saboda idan ya zamana bayan maganarsa akwai maganar wani, to kaga ai ba zancen haɗin kai kuma. Ko ba haka ba? Maganarsa ce farko, maganarsa ce ƙarshe. In yi magana to an kammala. Wannan shi ake cewa jagoranci. Na biyu kuma dole mu kiyaye hadafi. Hadafin shi mai da'awar bai ɓoye mana ba, ya ce fafutuka ce ta tabbatar adalci irin na addinin musulunci a doron ƙasa. Fafutukar wato ƙoƙari muke adalci ya tabbata irin na musulunci, tsarin Allah subhanahu wa ta'ala. In baka gane ba, wato irin na Iran. In baka gane ba kana karatu, to irin na Shehu Usmanu Dan Fodiyo. In baka gane ba, irin yadda Imamu Ali yayi wanda muke maulidinsa. Ka gane ai, shi ne fafutukar. Wato fafutukar ba mun haɗu ne saboda mu mai da 'yan Najeriya 'yan Shi'a ba, ba shi ne fafutukar ba. Ko kuma a ce ma mun gano ba mu da karatu, mu ta karatu duk sai mun zama malamai, ba shi ne manufa, ba shi ne hadafin ba. Wancan abin da na faɗa shi ne, to kiyaye wannan hadafin yana da muhimmanci. Duk abin da za mu yi ya zama abin da zai taimaka wa fafutukar tabbatar addini ne a doron ƙasa. Ko da wani ne ya gayyace ka ya ce zo mu yi aiki iri kaza, ko kuma zo mu yi forum iri kaza, sai ka ce to yaya zai taimaka, ta ina zai taimaki fafutukar tabbatar addini wannan abin da ka kira ni? In ya ce a ai ba wannan ake magana ba, ka san tunda sai jama'a tukunna, ce a to ni ba hanya ta ba kenan. Ko ba haka ba? A nan mun saba a hadafi. To sannan kuma usulubin nan da Allama Sayyid Zakzaky ya ɗora mu a kai, wato na kira, da'awa muke yi, kira ne, kuma Kira yana da lawazim ɗinsa. Alal misali, matuƙar kana kira, to dole za a cutar da kai. Kar ka ce kai kana hanyar nan wai ba za a cutar da kai ba. A wannan hanyar wata rana za a kulle ka, kar ka ce kai ba za ka shiga gidan yari ba. A wannan hanyar wata rana za a raunata ka ko a raba ka da ƙafarka ko hannunka ko idonka. Kar ka ce kai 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 ni fa gaskiya. A wannan hanyar wata rana wato ainihin za ka iya rasa jarinka na kasuwa, za ka iya rasa aikinka na ofis, kai ma za ka iya rasa rayuwarka. Ko ba haka ba? To ka gane wannan, wannan ce hanyar, wannan ne usulubin, wannan ce wato ainihin kuma shi ne mafitar. In ka gane wannan, kana jiran wannan, ka zama kai mai zaman jiran wannan ne, to babu shakka kai ɗan gwagwarmaya ne. Amma idan baka gane ba, to da sauranka a makarantar gwagwarmaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa kan al'ummar musulmi, Allah ya haɗa kan ‘yan uwa ‘yan gwagwarmaya almajiran Malam Zakzaki akan abin da Allama Sayyid Zakzaki ya fi so ya fi yarda da shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka wa ‘yan uwan da suka yi wannan fafutuka har aka yi mauludodin nan na halƙoƙi daban-daban da zon daban-daban. Allah ta'ala ya saka wa kowa da alhairi, Allah ya saka mana sama da irin aikin da muka yi, Allah ya amfani da mu wajen tabbatar addinin nan. Allah subhanahu wa ta'ala ya mai da kowa gida lafiya, musamman yan manyan baƙi. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Za ku ɗan yi wani abu.